Assalamu alaikum. Gidan jarida na Telegraph na ƙasar America ta gano cewa ƙasar Iran ta gina cibiyar inganta makamashin nukiliya a area na Natanz a ƙarƙashin ƙasa, wanda girman shi ya kai mita 160, kuma ba wani jirgi ko wani bomb kowane iri ne da zai iya fasa shi. Sun bayyana ne a jiya, inda suka ce ƙasar Iran ta riga da ta ƙera cibiyar inganta makamashin a gefen Natanz da Esfahan da kuma Fordo, inda ko da wancan ma lokacin da ƙasar Amerika, kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, in ka yana sama nan, in kana so ka ringa kallon labari na, kai subscribing YouTube channel ɗina insha Allah. Sun gano cewa tun lokacin da ƙasar Amerika 13 ga watan Yuni suka kai musu hari na suka yi amfani da jirgin B-2 bomber wanda suka kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya a cibiyar Natanz da Esfahan, inda suka kai a exit, wato hanyar shiga suka kai hari, amma kuma bai yi asara ba, kuma bai rusa musu uranium da platinum nasu ba. Inda gidan jarida na Telegraph ta ruwaito cewa babu wani abun da zai iya rusa wannan abun ko ta halin yaya ne, kuma sun yi shi a deep deep a ƙarƙashin ƙasa, nisa da ƙarƙashin ƙasa suka tona suka yi wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya. A wani rahoto ma yana nuna cewa ƙasar Iran tana da makamin ƙare dangi, kawai har yanzu bata fito officially ba ne ta bayyana cewa tana da shi, saboda idan kuka iya tunawa, irin ƙasashen E3, wato ƙasashe guda ukun nan, Germany, France da Birtaniya, that is Ingila, sun sa ƙasan Iran a gaba, inda suka sa Iran akan cewa dole Iran ta janye maganan ƙera makamashin nukiliya nata. Idan bata janye ba, to za su sa mata takunkumi mai tsanani, wato za su yi amfani wannan takunkumi da ƙasar Amerika ta sa musu shekara 10 da ya wuce, tun 2015 zuwa yanzu, wanda ya sa suka yi tattalin arzikin ƙasar Iran ya ƙara raguwa by 20%. Nan kuma suna so su ƙara sa musu wani takunkumi wanda zai sa duk wani abubuwan da suke ƙerawa da abubuwan da suke siyarwa, misali kamar mai, suna da mai kuma Allah ya ba su arzikin mai, to ba za su iya saidawa ba, sai dai a siye shi ta smuggling, wato ta ƙarƙashin ƙasa, kamar misali irin ƙasan China tana siyan mai nasu. Sannan kuma su wannan E3 ɗin sun ce za su yi renew ɗin abin da Amerika ta yi ne, wato takunkumin da ƙasar Amerika ta yi. Yanzu haka ma sun yi renew ɗin shi, sun mai da shi sabon takunkumi na kwana 30. Sun ce za su ba su wata 6 ne, idan ba su yadda sun tabbatar musu cewa sun daina ƙera makamin nukiliya, sai sun tabbatar musu na farko. Bayan sun tabbatar musu na farko, bayan sun tabbatar musu, sannan kuma za su ba da dama ma'aikatan International Energy Atomic Bomb Agency wanda ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, za su ba su dama su je su ziyarci wannan cibiyan. Bayan sun ziyarta kuma, za su ba su dama su shiga su ga abubuwan da ake a wannan cibiyan. Sannan idan su kawo musu rahoto, su kawo wa Tarayyar Turai, wato E3, rahoto, sannan su kawo wa Amerika rahoto, kafin nan a janye musu wannan takunkumi. A bisani shi Ayatollah Ali Khamenei ya yi bayani, ya ce wannan fa ba zai sa ya zamana cewa su yi biyayya wa ƙasan Amerika ba. Wannan Amerika tana so dole dole wai sai ƙasan Iran ta koma tana yi musu biyayya kamar sauran ƙasashen duniya wanda suke musu biyayya. To su ba irin ƙasa ba ne wanda za su yi biyayya wa ƙasar Amerika, suna abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama, kamar yadda shi Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi. Ya ce haka ba zai sa su ƙasansu su musu biyayya ba, sannan kuma ba za su janye a ƙudurinsu na inganta makamashin nukiliya da suke yi ba. Su sun ce suna neman nuclear power ne, ba suna neman nuclear weapons ba ne. Su ba za su ƙera makamin ƙare dangi ba, su suna ƙoƙari su samar da inganta wuta ne na nukiliya a ƙasansu. Sannan kuma sun ce idan maganan wuta ne na nuclear power suke so, za su rage shi by za su rage, dama suna da 60% wuta na nuclear power, to za su rage 40% ya koma 20% idan Tarayyar Turai ta yarda, saboda kar su sa musu wannan takunkumi. Saboda Ali Larijani, security head na ƙasan Iran, ya ce wannan takunkumin da ake shirin sa musu zai ja musu illa, kuma zai musu illa a kasuwancinsu da wasu duk abubuwan da suke fama da shi.
Sannan kuma ya ce zai ƙoƙari ya ga cewa ya yi shawara da Ayatollah Ali Khamenei da kuma Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, da kuma jigajigan manyan ƙasar Iran irin su Abbas Araghchi, irin su Mohammed Reza da sauran manyan-manyan ƙasan. Zai zauna ya yi shawara da su akan su yadda da wannan abun da ƙasan E3, Germany, France da suke so su sa musu takunkumi. Idan sun yadda, za su rage wannan percentage na nuclear power nasu saboda kar a sa musu takunkumi. A bisani dai ƙasan Iran sun nuna cewa dai ba za a juya su a tanƙwara su yanda suke so ba. Sai dai a taƙaice ƙasan Iran ɗin ma, a wani labari da muka karanta cewa sun fara shirye-shiryen duk wani yunƙurin ƙasan Amerika da suke so su yi faɗa da su, don sun ga alamun cewa fa ƙasan Amerika suna so su yi faɗa da su, saboda shugaban ƙasan Germany ya ba da dama a shekaran jiya cewa duk wani ɗan ƙasan Germany ya fice daga ƙasan Iran, duk wani ɗan ƙasan Germany ya fice daga ƙasan Iran. So wannan alamu ne yake nuna cewa akwai wani abu da zai faru. Wannan alamu ne yake nuna cewa akwai wani abu da zai zo ya faru, akwai wani faɗan da ake shirin yi. Shi yasa shugaban ƙasan Germany ya ba da daman cewa duk wani ɗan ƙasan shi ya ƙoƙari ya gudu ya bar ƙasan Iran. So akwai wani abun da yake faruwa. Idan kuka iya tunawa ma, a shekaran jiya an yi zanga-zanga na ƙin jinin faɗa da ake, wato anti-war protest. An yi, mutane sun yi zanga-zangan cewa ba sa son faɗa kuma ba sa son faɗan da ake so a yi tsakanin ƙasan America, Israel da kuma Iran. Wanda su kuma ƙasan Iran ɗin suka ce su ba son faɗa suke ba, amma in faɗa ya zo ba sa tsoronta. Kuma sun ga alamun ƙasan America da Isra'ila suna shirye-shiryen kai musu hari ne, kuma sun shirya tsaf, duk abin da zai zo ya faru sun shirya tsaf za su yi wannan faɗan. Su ba matsorata ba ne kuma su ba mutane ba ne masu saranda kawai akan wani manufofinsu. Sannan kuma su gwamnatin ƙasar Isra'ila, target ɗinsu shine a karya wannan regime ɗin, wato wannan gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, a karya ta, a kawo wani sabon gwamnati wanda zai ringa musu biyayya wa ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika, kamar abin da ya faru a ƙasan Syria da kuma ƙasan Lebanon, abin da yake so ya faru a ƙasar Lebanon. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Isra'ila su suka karya Bashar Assad, wato tsohon shugaban ƙasan Syria, ba don komai ba saboda su samu soft landing na shugabanci ƙasan Syria, kuma sun samu. Yanzu shugabancin ƙasan Syria Jolani, kuma Jolani kowa ya san cewa gwamnatin Amerika ne suka kawo shi, suka ɗaura shi, kuma su suke gaya mishi abubuwan da zai yi. Sai dai ko a yanzu ƙasan Amerika ɗin sun ce baya musu, ƙasan Isra'ila sun ce sun ga manufofin shi, sun gano cewa yana da wani ulterior motives, wato yana da wani abubuwan da ya ɓoye shi a zuciyarsu. To sun ce ma shi ɗin ma suna so su kifar da shi. Shi yasa yanzu suna ƙoƙarin su ga cewa kudancin Syria sun ƙwace shi a hannunsu, sun ba wa gwamnatin Druze. Yanzu abin da yake faruwa. So shi yasa target ɗin ƙasar Isra'ila suna so su kifar da gwamnatin ƙasan Ayatollah Ali Khamenei ne, wato gwamnatin da ke hannun 'yan Shi'a, za su ƙwace su ba wa waƴansu wanda suke musu biyayya, wato wanda suke wato agents na Yahudawa, wanda suke so su bawa saboda ya zamana suna jin maganar su, suna musu biyayya. Shi yasa in kuka iya tunawa, lokacin da aka yi yaƙin nan 13 ga watan Yuni, ai Pahlavi dynasty, wato sarkin ƙasan Tehran na ƙasan Iran, ya goyi bayan Amerika da Isra'ila, har ma mutane suka fito suna zanga-zanga na ƙin jinin Ayatollah Ali Khamenei saboda a kifar da gwamnatinsa. Yanzu haka ana nan ana bincike, an kama mutane 19 zuwa 21 akan cewa shi ne mutane 121, shi ya ba su dama su je su yi zanga-zanga saboda a kifar da gwamnatinsu. Shi ma yanzu haka yana fuskantar barazana na yanke masa hukunci mai tsanani saboda ya goyi bayan Yahudawa kuma da ƙasar Amerika a kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. A bisani ƙasar Belgium ta yadda cewa za ta rattaba hannu a watan 9 mai zuwa na tabbatar sun goyi bayan ƙasar Isra'ila a matsayin statehood, wato ƙasa mai cikakken iko. Sun ce za su goyi bayan su, za su rattaba hannu, kuma sun banning ɗin duk wani kayayyakin abinci, kowane irin kayayyaki ne da yake fitowa daga ƙasar Belgium zuwa ƙasar Isra'ila. Sun yi hana, sun ce ba wani ɗan ƙasa da zai saida ko kuma kayan ƙasan Belgium da zai je ƙasar Isra'ila, saboda suna Allah wadai da abin da ƙasar Isra'ila suke yi na cin Cin mutuncin Falastini da wulaƙanta su da.